أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala wanda muka fara. Muna fatan Allah ya sa abin da za mu karanta ciki amfani mu amfani musulmi. Kurakuran da ke faruwa a ciki muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ya fi mana su, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Akwai kurakurai na halshi da yawa. Na'am, yau wannan darasi ya yi shi ne darasi na 11 insha Allah daga farkon risala, kuma ya yi daidai da rana Alhamis, wato 20 ga Sha'abana, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan Afril, wato wata na huɗu kenan, a 2019. Inda za mu tashi shine babu sifatil wudu wa masnunihi wa mafarudihi wa zikril istinja'i wal istijmari. Wato wannan babi ya zo zai muna bayani fi sifatil wudu'i, dangane da wato sifa arwalla. Sai muna bayani sifatil wudu, sifa arwalla ya ake yin ta, wa masnunihi, za mu ga sunnonin alwala a cikin babin, wa mafarudihi, da kuma farillai na alwala, wa zikirul istinja, sannan babin zai ambaci tsalki da yadda ake yin shi, wal istijmari, da kuma istijmari shine tsalkin dutse kenan, mutum yi tsarki da wasu duwatsu ko wasu bungayen ƙasa, shine istijmari. Duka za mu ga wannan bayani a cikin wannan babi. Walaysa al-istinja'u mimma yajibu an yusala bihi al-wudu. Wato walaysa al-istinja'u, tsarki bai zama wani abu ba wanda mimma yajibu, wanda ya wajaba, an yusala, asada shi, bil wudu'i, da arwalla. A'a, ba cikin sunnonin arwalla, bai cikin farillan arwalla. Tsalki wato zaman kanshi yake yi, wata ibada ce mai zaman kanta. La fi sunan wudu, tsalki bai cikin sunnonin alwala, wala fi fara'idihi, kuma bai cikin farillan alwala, zaman kanshi kai. Wa huwa min babi ijabi zawalin najasati, shi tsarki yana daga babin wajabcin gusar da najasa. Wa huwa min babi ijabi zawalin najasa, shi yana daga babin wajabcin gusar da najasa, bihi, da shi tsalkin. Ana wajibi ne a gusar da, ayi amfani da shi tsalkin nan a gusar da najasa. Au bil istijmari, ko a gusar da najasan nan da istijmari, shine tsalki da dutse ko wani bungayen ƙasa. Li alla yusalli biha, domin kada mutum yayi sallah da ita wannan najasa, fi jasadihi, a cikin jikin shi. Wa yujzi'u fi'luhu bi ghairi niyya, shi tsalki ana yin shi wato ba tare da niyya ba. Yin shi ba tare da niyya ba yana isa kenan, ba waje ba sharɗanta mai wata niyya da ake yi ba in za a tsalki, ba sharɗanta wata niyya ba da za a yi in za a tsalki. Shi yasa ce wai juzu yana isa, wai juzu fi'luhu, aikata shi yana isa, bi gairi niyyatin, ba tare da wata niyya ba. Wa kazalika gasalu saubi saubin najisi, haka nan wanke sutura mai najasa, shi ma bai bukatan wata niyya, illa dai a wanke da ruwa masu tsarki. Wa sifatul istinsha'i, sifa yadda ake yin tsarki, an yabda'a, mutum ya fara, ba da gasal yadihi, bayan ya wanke hannun shi, fa ya gasila makharajal bauli, ya wanke mafitar fitsari kenan. Idan mutum zai kama ruwa Ya tabbata ya wanke hannun shi kahin ya kai hannun nashi zuwa ga al'aurar shi da zai wankewa in ya yi tsari ko in ya yi bayan gida. Fa ya gasila makharajal, wato ba da gasal yadahi, bayan ya wanke hannun shi, yanzu in ya wanke hannun shi, fa ya gasila makharajal bauli, sai ya wanke mafitar hitsari. Kada ya ce gaba ɗaya zai gama ya wanke, ya fara wanke mafitar fitsari. Summa yamsaha ma fil makharaji, sannan ya shahi abin da aga mafita min al'aza na ƙazanta. Kenan bayan ya wato ya shahi abin da kashi kenan da ya hita ga duburar shi, min al'aza na ƙazanta, bai madarin, da wani bungun ƙasa ko dutse, au gairihi, ko wani shi kenan, ko dai dutse ko wani bungun ƙasa ko wani katanga ko wani foge, duka dai mutum ya yi amfani da wani abu mai kaushi wanda zai share ainihin wannan ƙazanta daga mafitar shi. Amma mutum ya gudani yin wannan wato da wani abu mai daraja ko kuma da kashi na dabbobi, kamar kashin jaki ko kashin shanu ko kashin raƙumi, duka ba amfani da shi wato a yi wannan aiki. Au biyadihi, ko kuma in babu wannan, babu dutse ko ba wani bangon ƙasa, a yanzu sai ya sa hannun shi yana zuba ruwa yana gogewa da hannun nashi har wurin ya tsalkaka. Sun mai hukkuha san bil ardi, sannan ya goge hannun nashi ƙasa bayan ya wanke ƙazamtar, ya aza hannun shi ƙasa ya goge, ya goge, ya wanke saboda wari ya sake hannun nashi. Wa ya gisilaha, ya wanke hannun nashi, summa yastanjiya bil ma'i, sannan ya yi tsalki da ruwa. Wa yuwasila sabbahu, ya sadar da zuba ruwan, ya yi ta zuba ruwan. Wa yastarkhiya, ya sassabta kalilan kaɗan, kinan mutum ya sassabta duburar shi kaɗan lokacin da yake wankewa. Wai shi da arkahu, yana sabunta gogawa, ya sassabto yana gogawa yana zuba ruwa. Wato wai shi da arka zalika, yana sabunta goga hannun nashi ga ainihin duburar tashi tare da zuba ruwa biye da hannun shi, hatta ya tanazzafa, har wurin ya tsalkaka. Yana zuba ruwa yana gogawa, yana zuba yana goga, har ya ya fara wani tsutsu na cewa ya tsarkaka, babu wani yabki ko samɗi na ƙazanta. Walaisa alaihi gasalu ma baɗana, amma ba wajibta mai ya wanke cikin duburar tashi ba. Ma baɗana, abin da ya ɓoyu, min al-makharajai, daga mafita biyun nan. In hitsari ne, da ya wanke bakin inda hitsarin ya hita shikenan. Dubura kuma ya sassabta ta kaɗan, yana zuba ruwa yana wankewa sai ya ji alaman yawon ku, shikenan, ba wajibta mai sa hannu ya wanke ciki ba. Mala ya ce wala yustanja min rihin, ba a yin tsalki don hitan iska. Idan mutum ya yi iska, wasu Hausa suka ce hutu ko kuma tusa, to idan mutum ya yi wannan to ba wajibi ba ne ya yi tsalki, ba ya yin tsalki, ba a yin tsalki don an yi iska. Waman istajmara bi salasati ahjarin, duk wanda ya yi istijmari da dutse uku, ya yi hitsari ko ya yi kashi, ya ɗauko dutse uku ya goge da ɗaya da na farko ya yadda, ya koma ya sa na biyu ya goge, ya goge, ya yadda, ya sa na uku ya goge, to zai ga na ukun bayi da wani alama na ƙazanta ɗin. Ya kharuju akhiruhunna, shine ya sace na ƙarshen nasu na ukun zai fitar da shi na ƙiyan yana da tsalkin shi, babu wani alamar ƙazantan ga jikin shi, sai dai ko sanyi sanyi kila, amma babu, mutum bai ganin alamar ƙazanta ga dutsen na uku. A jaza'ahu, wannan ya isan mishi. Ko da iyakan ya tsaya bai sa ruwa ba, ya zo ya yi alwala ya sallah, sallah shi ta yi. Abinda wasu ba su gane kenan ba. In ka yi wannan istijmari ya isan ma ga tsarki, ko baka sa ruwa ka wanke ba, ka yi alwala ka yi sallah ta yi. Amma malam ya ce wal ma'u atharu, amma ka sa ruwa ka wanke ya hi tsarki, wa atyabu, kuma ya hi daɗi, wa habbu ilal ulama'i, kuma ya hi soyuwa ga malamai. Idan mutum ya zo ya yi kashi ko ya yi tsari ya sa dutse ya goge ya goge, sai ya zo ya yi arwala ya sallah bai wanke ba, karka ce bai da sallah. Istijmari kenan, shi ma tsalki ne, sunan shi tsalkin dutse. Na'am, Amma mutum ya yi amfani da ruwa ya wanke bayan ya goge da dutsen, to atharu, shi ya zama tsalki, wa atayabu, shi ya daɗi, wa habbu ilal ulama, kuma shi ya soyuwa ga malamai. Na'am. Wa man lam yakhruj minhu bawlun, wanda fitsari bai fito masa ba, bai yi fitsari ba, wala ga'idun, kuma bayan gida bai fito mai ba, kenan bai yi kashi ba. Wa tawadda li hadasin, sai ya zo yi arwalla domin ɗauke hadasi, saboda rashin arwalla hadasi ne, shine hadasul asgar. Au naumin, ko kuma ya yi kwana, tunda duk wanda ya yi kwana in yi koda yana da arwalla ta walwale. To yanzu a auli gairi zalika, ko kuma ya zai yi arwalla dai saboda wani wannan yana bukatan dai yi arwalla. Mimma yujibu wudu, daga cikin abubuwan da ke wajabtar da arwalla. Wani da yana da arwalla, wani abu ya same shi daga cikin abubuwan da ke wajabtar da sake alwala. To fala budda, babu makawa, min gasal yadaihi, daga ya wanke hannuwan shi, qabla dukhulihi ma fil ina'i, kamin shigan su cikin ƙwaryar arwalla. Idan ya zama abin arwallan wato naka mai buɗaɗɗen baki ne, kamar gwangwani ne ko wata ƙwarya ko wani kwano, to ka karkato shi ka zuba ruwa ka wanke hannunka so uku kahin ka sa hannun naka cikin abin arwallan naka, cewa ka ɗebo ruwa ka ci gaba da arwalla. Wato fala budda, ba makawa, min gasal yadaihi, da wanke ga ya wanke hannuwan shi, qabla dukhulihi ma fil ina'i, kamin shigan su cikin ƙwarya, cikin ƙwaryar wanka ko ƙwaryar arwalla. Wani littafi ce qabla idkhalihi ma, kahin shigar da su. Wa min sunnatil wudu, yana daga sunnan alwala, gasarul yadaini, wanke hannuwa, qabla dukhulihi ma, kahin shigan su, fil ina'i, cikin arwalla, cikin ƙwarya arwalla. Sunna ne ka wanke hannuwanka kahin ka shigar da su cikin wato abin arwalla, idan ya kasance maftuhan, mai buɗaɗɗen baki. Wal madmadatu, haka nan kurkuren baki yana cikin sunnonin alwala. Wal istinshaqu, haka nan shaƙa ruwa, mutum ya shaƙa ruwa su ya shaƙa su su shiga sosai, sannan ya face. Shaƙa wannan shaƙa ruwa sunna ne. Wal istinsaru, face su bayan an shaƙa su, shi ma sunna ne daga cikin sunnonin alwala. Ana son wajen shaƙa ruwan nan mutum in dai ba azumi gare bai shaƙa ruwa su shiga sosai, sannan kuma ya riƙe hancin shi ya face su su dawo, ya sake shaƙawa ya koma ya face su su dawo. Wa mashulu sunaini, haka nan shahon kunnuwa shi ma yana cikin sunnatun, sunna ne ta alwala. Wa baqihi, sauran ayyukan alwala wanda ba ambata ba, faridatun, farilla ne. Faman kama ila wudu'in, duk wanda ya tashi zuwa alwala, ya tashi yana so zai yi alwala, min naumin, da kwana ya tashi, au gairihi, ko wani kwana wanda lili ya samu dai wanda ya walwale mai alwala, yana so zai yi wata. Faqad qala ba'dul ulama, hakika wa'ansu malamai sun ce, in ji mai irsala, yabda'u, ya fara, wato fa yusammillaha, ya ambaci Allah, ya ce bismillahi in zai fara alwala. Walam yarahu ba'dhum min al-amri bil ma'ruf, amma wa'ansu malamai suna ganin bai cikin wani amru bil ma'ruf wanda ya zama kaman dole a yi, ko mutum bai ce bismillahi ba yayi alwala, shi ke na alwala shi ta yi, amma mutum ya ce bismillahi ya yi. Akwai masu wannan ga mazhaba Malikiya kenan. Akwai masu wato kama mazhaba Hanabala, su a wurin su sunanta ma wajibul wudu. Idan aka tambaye ka ma hiya wajibul wudu, shine bismillah kahin ka fara wala. Na'am, wa a wurin su wajibi ne in za ka arwala ka ce bismillah sannan ka fara. A wurin Malikiya wato an so a ce bismillah, amma in mutum ya fara arwala, ya arwala shi ya gama bai ce bismillah ba, ba ka cewa bai da alwala. Na'am. Wa kaunul ina'i ala yaminihi, sannan kasancewan abin a ƙwarar arwallan nan tashi tana wajen hannun shi na dama, amkanu lahu, shi ya dacewa da shi, shi ya yiwuwa garai, fi tanawulihi, wajen miƙeƙeniyan shi, wajen ɗebo ruwan da ya zo ya aiki da su. In ya san abin arwalan nashi mai buɗaɗɗen baki ne, amma in buta ce sai mutum ya aje ta wajen hauni, don in ya karkato sai ta ba hannun shi na dama ruwa sai ya amfani da shi. Amma in mai buɗaɗɗen baki ne, wani gonko ne ko wani kwano ko wani gwangwani, sai mutum ya aje shi wajen dama, Bayan ya wanke hannun shi so uku, hannuwan shi so uku, to yanzu in zai yi amfani da hannun shi na dama wajen ɗebo ruwa, to ya aje shi gwangwanin wajen dama, ya hidi yiwa gare shi, ya hi daɗin ɗebo ruwa da a cice ya aje shi wajen hauni. Waya da'u, sai mutum ya fara, fa ya gasilu yadaihi, ya wanke hannuwan shi qabla yudkhiluhuma, kahin ya shigar da su fil ina cikin kwalin alwala din, salasan, ya wanke su so uku. Fa in kana qad bala, in ya kasance ya riga ya yi hitsari ne, au tagawwada, ko ya yi kashi, gasala zalika minhu, ya wanke wannan minhu, wato da ya wanke wannan abin da ya hito mai na hitsari ko kashi daga jikin shi, minhu, daga gare shi shi mutumin, sun mai tawadda'u, sannan ya yi alwala. Sun mai yudkhilu yadahu, sannan ya shigar da hannun shi fil ina a cikin ƙwarya alwala din bayan ya wanke su uku, wa ya akhudha al-ma'a, ya ɗibi ruwa, fa yumadmidu, ya kurkure bakin, fa yumadmidu fahu, ya kurkure bakin shi salasan, so uku. Min garfatin, daga ɗiba guda, min garfatin wahidatin, ya ɗeba ruwa so guda ya kurkure bakin shi so uku, in sha'a, in ya so, aw salasi garafatin, ko kuma ɗiba uku kurkura uku. Na'am, nan za mu dakata saboda cikan lokacin. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, amfane wanda suka saurara. Daidai wannan gaba akwai ainihin bayanai wanda ya kamata a yi. In Allah ya sa muna dare lokaci ya gewayo, za mu yi bayanin dangane da abin da ya shafi kurkuren baki da shaƙa ruwa wajen ɗebo ruwan da kurkuren bakin. Allah ya karɓi wannan aiki namu, shi ba mu ladashi, shi ya mana kuskuren da mun kai a ciki.